Jafar Bello daga inuwar jama'an masarautar Bichi ya bayyana domin gaya mutane gaskiya cewa sun ji wasu suna ta hayaniya tare da cikakken kurin cika bakin cewa da su za a jagoranci a kawo Bichi hakimi. Ya ce babu shakka a sani wallahi idan ana cin ƙasa a kiyaye ta shuri, domin kuwa Bichi kowa ya san sarki da tanasir suke da shi, kuma har yanzu ana kotu, kotu kuma ta ce a kul kowa ya tsaya matsayinsa. Da haka ya ce idan sau 1000 za a turo Bichi hakimi, sau miliyan za su kore shi da kokara. Da haka akwai buƙata a ankara kafin kara ya koma karara.
To, Malam Kabiru, wannan mutum da yake wannan al'amari nasa, mu dai mun ji shi, kuma dan karamar hukumar Bichi ya cika da mamaki ƙwarai da gaske. Kuma wannan masarauta tunda muka same ta, arziki ya zo wannan karamar hukuma tamu, kuma ci gaba ya zo mana ƙwarai da gaske. Saboda haka ba za mu so mu koma baya ba, domin wani abu da aka zo da shi abu ne wanda ba ma a taɓa yi ba. A ce sarki zai rako hakimi, mu dai a tarihi tunda aka haife mu ko kafin mu ba mu taɓa samun irin wannan abun ba, a ce yau za a rako hakimi karamar hukuma.
To me haka yake nufi?
To mu abin da muke gani, wannan wani abu ne wanda ake ƙoƙarin yin sa a mai da yankinmu na karamar hukumar Bichi baya. Ci gaban da muka samu lokacin wancan sarki ake so a dakushe, kuma duk ɗan karamar hukumar Bichi wannan ci gaba yake da buƙata, domin zuwan sarki, gaskiyar magana, a karamar hukumar Bichi an samu ci gaba da ya zo mana ƙwarai da gaske. Idan ka ɗauki ita kanta karamar hukumar Bichi, irin gyara da aikace-aikace wanda da karamar hukumar Bichi nan idan ka ɗauki shekara 7 baya ba haka take ba.
Amma ba za a yi mamaki ba ganin cewa sakataren gwamnatin jiha wanda ya fito daga wannan karamar hukuma yana an zalunce su, an kawo musu jami'an tsaro, an hana su kai hakimi garin Bichi, kuma ya fito daga wannan gari.
To shi sakataren gwamnati ba a Bichi yake a zaune ba.
Amma dan ina ne?
Dan karamar hukumar Bichi ne, amma ba a Bichi yake a zaune ba, kuma bai san halin da karamar hukumar Bichi take ciki ba, kuma bai ma san irin ci gaban da muke nema a wannan karamar hukuma ba, domin bai taba kawo ci gaba a wannan karamar hukuma ba. Ya dai san Bichi.
Mutumin da ya kai matsayin TETFund sakatare.
Ai ko lokacin da ya riƙe wannan ma'aikata, duk karamar hukumar Bichi idan ka je ka zaga ba za ka nuna aikinsa ₦10 ba.
Ranar da aka ce za a kawo wannan hakimi, an ce mutanen karamar hukumar Bichi mata da maza an fito an yi shiri don tunkararsa. Me gaskiya al'amarin nan?
To ni dai na fito wannan rana, a ranar kasuwa ce, kuma kowa yana harkokinsa na kasuwa. Ina son
Ma'ana sun fito sun nuna su ba su amince ba su yadda ba.
An fito, mutane sun nuna rashin jin daɗin su akan titi, kuma kowa ya gani yadda matasa suka zaga, maza da mata, suna nuna baƙin ciki da kaico. Yau a ce muna da sarki kamar yadda gama, kuma a ɗauko hakimi a kawo mana ƙaramar hukumar nan ta Bichi. Gari ne na 'yan boko, gari ne na wayayyu, gari ne na masu ilimi wanda suka san irin abubuwan da suke, muka san abin da yake damun mu. Wannan karamar hukuma lokacin da muka samu sarki, yadda na gaya maka, yaran mu kaɗai da mai martaba sarki Alhaji Nasiru Ado Bayero ya kawo wani kamfani, aka zo aka koya wa yara training na kwamfuta. Ka je wannan karamar hukuma ka bincika yaran nan, ina so in gaya ma wallahi suna nan da yawan suna aiki, kuma ayyukan nan da suke kuɗi suke sama wa kansu, wanda akwai yaron da ina tabbatar maka aka bashi aiki ma ya ce wallahi ba zai ba wannan abu da aka koya masa, aka bashi kwamfuta, ya isa ya ci abinci kuma ya ci da iyayensa. Bayan nan akwai makarantunmu, makarantar Hagaga Primary School, akwai Challenge Primary School, akwai Sabon Layi Primary School, kamfanin Nine Mobile su mai girma sarkin Kano Alhaji Nasiru Ado Bayero kan sarkin Bichi ya kawo mana, aka zo aka gyara wasu ajujuwa daga ciki, wanda kaga irin wannan abubuwa abubuwa ne na ci gaba. Akwai kamfanoni wayanda ake ta shirye-shirye za su zo su kawo abubuwa na ci gaba a wannan gari. Allah ya zo mutanen nan suka zo, domin ba ci gaban ba ne a gaban su. Mu muna ganin ko dan ba mu zaɓe su ba ne, Allah masani, ko kuwa a Bicin ce ba sa son ci gabanta, suka zo suka yi mana fashakali da wannan abu. To alhamdulillah, ba a tsaya ko ina ba, aka garzaya kotu, kuma kotun nan ta yi doka ko ta ba da umarni a tsaya inda ake, wato status quo, a tsaya, kowa ya tsaya a matsayinsa. Kuma mu har yanzu a haka muke, mu wa su bin doka ne.
Wai kana nufin har gobe aka ce za a kawo hakimi za ku fito na fito
Har gobe idan aka ce za a kawo, mu ba mu yadda ba.
Saboda waccan doka.
Saboda waccan doka, kamar yadda na gaya maka, mu matsayar mu ita ce kowa ya tsaya inda yake. Har yanzu mai martaba Nasiru Ado Bayero shine sarkin masarautar Bichi, kuma da shi muke alfahari. Kuma har yanzu da muke maganar da kai, a satin nan akwai aiki da yana nan kwana-kwanan nan za a zo za a kaddamar da shi, wanda mutumin nan Ali Nasiru Ado Bayero shine ya kawo wannan masarauta tamu. To kaga mu shine sarkin mu, ka ɗauko wani hakimi ka zo ka ce zaka kawo mana, to wannan ma ɓata kanka lokaci kake. Mun san abin da muke, muna da wayewar mu. Har wani daga cikin gari ya zo ya yi barazana ya ce wai sun shirya za su ɗebo mutane su, to su zo su yi bi garin su ne? In sun zo me za su yi mana? Koran mu za su yi? Ai ba su isa ba. Anan aka haife mu, masarautar mu ce, muna son a bar mu, amma ya ce
Ba za a yi muku mulkin kama karya da mulkin dole ba.
Mana mulkin kama karya da dole ba.
Ba kwa so.
Ba ma so. Amma ya ce idan mun shirya To muna gaya masa mun shirya. Idan goron gayyata ya kawo shi da yake daga birni, mu da muke daga masarautar Bichi. Masarautar Bichi ba kauye bace kamar yadda na gaya ma. Karamar hukumar Bichi ba irin mutumin da bata fitar ba, ka je ka tambaya. To in sun shirya kamar yadda faɗa, mu ma a shirye muke tsaf, amma dai kowa ya tsaya a matsayinsa kamar yadda kotu ta faɗa. Mu masu bin umarni ne kuma ba za mu tsallaka gonar kowa ba. Haka muke, muna nan.
Ba a ce neman rigima kuke ba, kuna fito na fito da masarautar Kano?
Ba ma neman rigima. Masarautar Kano daban, ta Rano daban, ta Gaya daban, ta Bichi daban. Saboda haka kowa ya tsaya a matsayinsa.
Wai an ce da sauran masarautar sun yadda sun amince, amma Bichi kun ki da me yasa?
To sai wasu waye suka amince? Su waye da aka ɗauko ɗauki ɗora? A jira kotu ta gama. In ta gama, su da kansu ba sai an ce musu ɗauki jakar ka tafi ba. Dama gidajen nan ba su kai komai ba, da jakarsu suka shigo kuma da jakarsu za su kama hanya su fita. Saboda haka mu dai muna nan akan matsayinmu, kowa ya tsaya a matsayinsa. Amma haka kawai a to don a zalunce mu, don a yi mana karfa karfa, wanda haka kawai ka ɗauko hakimi kana sarki, in dai ka yadda kai sarkin ne, ka zauna a garin da ɗau hakimai da ɗau wakilai su zo su ɗauko hakimi su kawo shi masarautar Bichi. Me za ka zo ka yi in ka ce za ka yi zikirin juma'a bayan ko daga Tijjaniya? Me za ka zo ka yi? Mu yan ɗariƙar Tijjaniya ne gaba da baya. Saboda haka mu ma da an zo ranar, mu ba za mu gurin zikirin juma'a ba. Akwai masallatai, akwai mazawiyoyin mu kala kala, can za mu tafi mu je mu tsugunna mu zikirin juma'a.
Saboda kawai an ce an kore shi.
An kore shi. Ai da ba shugaba ba ne ya zaɓa sarki yake buƙata ko kuwa yake halifan ɗariƙar Tijjaniya yake so. Mu ɗan ɗariƙar
Wato ka koma tarihin baya na mahaifinsa kenan.
Sosai kuwa.
Shi ma dan an kore shi aka rage mai raɗaɗi.
An kore Aka rage mai raɗaɗi, amma kuma da aka mai tayin sarkin ya ce a'a, gware ya zo na halifa. Kuma muna bayan shawara ya tafi ya bar mai girma Aminu Ado Bayero sarkin Kano, wanda kotu ta ce a tsaya a wannan matsayar, kuma a haka hake har gobe. Mu ma kuma haka muke a masarautar Bichi. Muna kira da jami'an tsaro su sake kallon wannan karamar hukuma tamu mai albarka. Mutanen da suke neman su kawo mana hatsaniya, an san su ba ba a san su ba.
Menene sakonka a ƙarshe?
To sakona na ƙarshe, zan yi kira da duk ɗan ƙaramar hukumar Bichi da a ci gaba da taya wannan masarauta da addu'a. Allah ya kawo mana abubuwa na ci gaba, alheran da ke ciki Allah kuma ya ƙara mana. Dukkan wanda yake neman tada hatsaniya, Allah ga ka gashi nan. Mu dai ba neman fitina muke ba, so muke a zauna lafiya, a kalli wannan ƙaramar hukuma ta, a kalli masarautar mu, irin ci gaba da muka samu. Mu yi godiya da ɗan majalisar tarayya Injiniya Kabiru Abubakar, wanda duk Najeriya ba a samu ɗan majalisa jajirtacce ba wanda yake yin aikace-aikace, wanda ƙaramar hukumar nan na faɗa ya mai da ita ƙaramar ƙasa mai kyau. Kuma ina so in gaya ma Kabiru, duk wannan abubuwan da ake ganin yadda Bichi ta koma ne.
Bakin ciki ne?
Bakin ciki ne, domin bawan Allah nan ya zo ya gyara wannan karamar hukuma. Mutane fa na gaya ma tuhowa suke haka kawai, mutum ya sai lemo da ruwa yana sha dan ya to ya kalli fitilu a karamar hukumar Bichi, ya hau titi mai daɗi, ya kalli ƙofofi, ya kalli kyan gari. To kuma sai a zo a ce an mai da mu baya.
Kana nufin dai tumbatsa birni ba wata karamar hukuma da ta kama Bichi a yanzu?
Duk ƙananan hukumar nan da Kano ne ma ta mahaukaci.
Har na cikin garin birni.
Awa 24 muke kwana da wuta, awa 24 muke kwana da wuta.
Duk sanadin wannan dan majalisa.
Sanadin wannan dan majalisar. A wannan gaban nake so in yi godiya da tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Muna yin godiya ƙwarai da gaske. Wannan abu da ya kawo mana alheri, ya kawo karamar a masarautar Bichi, wannan abu da ya kawo mana, duk ɗan karamar hukumar Bichi yana yin godiya ƙwarai da gaske, domin ya kawo mana ci gaba, kuma ya yi da tunani mai kyau, yana da ƙwaƙwalwa, yana da basira. Dattijo nan Allah ya ƙara masa tsawancin kwana, Allah ya buɗe basirarsa, Allah kuma ya daɗa haska masa kwakwalwarsa, a ci gaba da kullo da abubuwa wanda za su taimaki wannan masarauta tamu mai albarka.